As-sunnatu tarakiya, sunna kamar yadda sunna take tabbatuwa cikin aikatawa, haka kuma sunna tana shiga cikin bari. Abinda annabi ya aiwatar da shi a matsayin sunna za mu koyi da shi, mu ma mu yi haka. Abinda ya bari mu ma sai mu bari. Shi yasa yanzu sai na Abdullahi dan Umar gashi yana kafa hujja, annabi ya bari to a bari, shine sunna. Har ma yayi inkari a masu yi. An yi sallar kasaru sai wasu suka tayi suna ta nafila, yayi musu inkari. Har ya jawo wannan ayat, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya ce law kuntu musabbihan la atmamt. To saboda haka wannan me yake nuna? Shi abin da annabi ya bashi sai mu bashi. Ya bashi ma qiyamil muqtadi. Annabi bai yi kasaru ba, bai yi nafilfili na ratibi ba a halin tafiya, tare da cewa sababin yana nan. Ina jin kun fahimta. As-sababul muqtadi qa'im, sababin da ke sawa ayin ai yana nan. Su da ma salloli ne da suke nabilbili ne da suke haɗe da farilla kafinta da bayanta. To ai gashi an yi farillar, kun ga sababin yana nan kenan. Amma annabi sai ya bari bai yi ba. To sunna mu ma mu bari. Kun gane zancen? Kuma da wannan su Ahlus sunna har ma an rubuta littafi guda, akwai project na doctora wanda wani ɗalibi, ina tsammanin ko jami'atu Ummul Qurani ko jami'ar Islamiyya ta Madina ce, na manta dai cikin biyu, amma tsakanin wa'annan jami'o'i ne, wani ɗalibi yayi bahasi nafis kayyim, wato project ne mai kyau wanda an yi tausayi a buga shi a matsayin littafi da zai shiga kasuwannin littafi da manya-manyan labirari, akan as-sunnatu tarakiya, sunnar bari. Domin sufaye babu sunnar da suke yaƙi da ita kamar wannan, 'yan ɗariƙa. Domin bidiyoyi da yawa ba za su sami shiga ba in ba ayyukan daimin wannan sunnar ba. Su kuma ahlus sunna sun ja sun kafe ne akan wannan sunnar saboda su tsare shari'a. Domin ba abin da muke wa 'yan bidi'a raddi da shi akan maulidi, wannan sunna ce, sunnar tarakiya. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabawul atba ba su yi ba, alqurunul mufaddala har suka kare duka ba a yi ba. Barin nan da suka yi, to mu shine sunna a wajen, tunda sun bari ma qiyamil muqtadi shine ma a menene muqtadi din na yin maulidi? San annabi. To babu shi a wancan zamanin, a zamanin sahabban da tabi'ai babu shi, babu san. Me yake sa a girmama annabi? Babu shi a wancan lokacin. To tunda ku akwai shi, ma tarakahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ma qiyamil muqtadi lahu fatarkuhu huwa sunna. Duk abin da annabi ya bar shi bai yi ba, tare da cewa dalilin da zai sa a yin dama akwai shi tun a wancan lokacin, to barin wannan abin shine sunna, yinsa kuma shine bid'a. To yan bid'a sun san in aka tafi akan wannan ka'idar abun ba zai musu kyau ba. To sai suka daka tsalle, suka yi Allah baɗake, ce ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba wata sunna tarkiya. Hamma wani daga cikin gima-giman shehunansu yana cewa ai annabi ya hana shine hujja, amma annabi bai yi ba, ai ba hujja ba ne. Amma kuma abun takaici, idan ya tashi ba da misali baya iya ba da wani misali salimi ƙwaya ɗaya na abin da yake addini ne, sai ya ɗauko wasu misalai na soki burutsu kan wasu abubuwa waɗanda suke na rayuwa ne. Eh, kai yanzu kana sa malin malin, annabi ya sa ne, kana sa wane ne, kana hawa mota. Kaga wannan duk soki burutsu ne. Wai dole dai ita bid'ar sai an shafe ta da mai, sai an sama mata gindin zama.